Assalamu alaikum. Barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Kamar yadda kuke gani, yau gashi za mu a cikin Binance. So gaskiya na zo na muku bayani ne akan wani coins wanda ya kamata kowa da kowa ya sayi wannan coins din, domin wannan wani coins ne wanda za a fara sayar shi, wanda gaskiya muna tunanin za a samu alheri sosai da wannan coins din. Za a samu kuɗaɗe sosai da coins ɗin nan. So amma wannan coins, idan ba kuma ta ma ɗazun za ku ga an muku post a cikin Telegram wanda nake cewa kowa da kowa ya je ya sayi BNB, ko da dala 10 ne, ka je ka siya kai wallet ɗin shi a cikin spot wallet ɗinka. So mutanen da dama na san sun siya, wasu kuma ba su samu sun kalla ba. So yanzu in Allah zai zauna muku wannan coins ne, wanda wannan wani coins ne wanda za a fara sai da shi a in Allah da nan dan wasu 'yan kwanaki kalilan, wanda amma wannan coins din ba za ka iya siyan shi ba, dole sai kana da BNB a cikin wallet ɗinka ta Binance. So gaskiya a taƙaice dai BNB yana da matuƙar amfani. Ya kamata idan kana da wallet ta Binance, so gaskiya ya kamata a kowane lokaci ka dinga barin BNB, ko da nan kamar dala 10 ne haka zuwa dala 20, ya dai danganta. A taƙaice dai gaskiya ya kamata ka dinga barin wallet ɗinka, ko ya ne ka dinga barin wallet ɗinka ba BNB, don gaskiya yana da matuƙar amfani, domin wasu coins za ga yanzu a list ɗin su za a ce dole ma sai kana da BNB. So kai tsaye yanzu kamar yadda kuke gani, gashi gashi mun buɗe fuskan wayar mu, inda zamu zo nan inda aka rubuta nan wannan launchpad ɗin nan, zamu danna. Daman na ga muku anan ne duk wani coins wanda za a yi launch din shi za ku iya ganin shi anan. To wannan shine coins ɗin nan, gashi za gan shi Toko Crypto, gashi digital exchange. So wannan gaskiya yana da matuƙar amfani, wanda wannan coins din za a samu alheri da shi. Amma wannan coins din ba za ka iya siyan shi ba a lokacin da za a fara da wannan distribution na coins ɗin nan, ba za ka iya siyan shi ba, dole sai kana da BNB, wanda za ka sami BNB ko da dala 10 ne zuwa dala 20, ya danganta da koya ne, amma dai ka tabbatar kana da BNB a cikin spot wallet ɗinka. Ko yaya ne ka tabbatar kana da BNB. So amma dai kamar kai da kanka ma san zaka iya sayan ko dala 10 ko dala 20, ya dai danganta. Wanda wannan coins ɗin ga price ɗin shi na ga an fitar mai duk guda ɗaya, gashi nan TKO ɗin nan, gashi nan wannan Toko ɗin nan, Toko Crypto, gashi nan za ga a fara sayar shi ne akan 0.10 dala, wanda gashi nan sauran kwana 7 ne. Ya kamata ka sai BNB kafin wannan kwana 7 ɗin. Ka tabbatar kana da BNB a cikin wallet ɗinka ta Binance. Ya kamata ka tabbatar kana da BNB. Idan ka zo ka duba ga price ɗin shi, wanda wannan coins ɗin gaskiya muna tunanin in Allah da idan ya shiga kasuwa, wanda ma muna tunanin a cikin wannan kasuwan ta Binance a ciki za a yi listing na wannan coins ɗin, tunda idan ka duba wasu da kansu ma azan ma sun yi posting a cikin Twitter ɗin su. So gaskiya muna tunanin a cikin nan ma za a yi listing wannan coins ɗin, wanda muna tunanin Allah da idan aka listing shi zai iya kai wa kimanin dala 10. To a taƙaice dai ya kamata ka je ka sayi BNB ka ijiye a cikin wallet ɗinka na wannan Binance wallet din. A taƙaice ya kamata ka je ka sayi BNB. Wannan kuma ban sani ba, kai ne ya kamata ka je ka duba ko nawa zaka siya. A koma dai wani hali muke ciki, ya kamata ka sayi BNB ka je ka ijiye. Idan muka zo muka duba nan inda aka rubuta nan view details nan, za ka ɗan ga bayani akan coins ɗin. To ga bayanin kan coins ɗin nan, ga total supply ɗin shi, ga price ɗin coins ɗin anan wanda za ka duba, ga white paper ɗin su, sannan ga website ɗin su nan da za ka iya duba kai ma ka zo ka bincike. Wannan coins ne wanda za ka sai BNB za ka ijiye shi zuwa da kwana 7. Idan ka sai BNB ɗin, ko da ya tashi ko ya to ka taɓa shi, kai dai kwai ka siya ne ga holding ɗin shi. Za ga daga nan za ga kwanakin nan ma suna reading. Yan sauran kwana 7 ne da awa 2 da minti 51 kwanakin za ga suna reading. So idan ka zo ka duba da kan za ganin duk wasu bayanai ne akan wannan Toko Crypto nan. Gashi za ga shi, za ga Twitter ɗin su, Instagram. Sannan zaka idan ka zo ka duba total supply ɗin coins ɗin, gashi za ga shi kawai miliyan 500 ne total supply ɗin shi. Wannan gaskiya coins ne wanda muna tunanin Allah za a samu alheri sosai da coins ɗin. Ya kamata dai ka samu ka siye shi, tunda yanzu ba a fara siye shi ba, amma dole sai kana da BNB. Sannan idan aka fara wannan distribution ɗin, kai ma za ka iya samu ka siya wannan coins ɗin. To wannan shine dan bayan daman don zo na buku. Yanzu yanda zaka sayi BNB abu ne mai sauƙi, na san duk na nuna muku yanda zaka sayi BNB. Zaka zo nan inda aka rubuta wallet. Idan ka zo wallet, daman already daman ka riga ka yi deposit na kuɗin ka cikin nan. Ka zo spot wallet, sai ka da coins ɗinka da kake shi a spot wallet, sai ka dawo nan trade. Idan ka dawo kawai abin da aka rubuta mu gashi ma kai tsaye ga zaka rubuta BNB/USDT. Idan kana da USDT ne, zaran ka rubuta kawai zaka danna, kana danna tare zai siyan ma coins ɗinka. Wannan coins ɗin ya kamata kowa da kowa ya samu ya ga ya mallaki wannan coins ɗin gaskiya, domin wannan coins ɗin ina tunanin insha Allah za a samu kuɗi sosai sosai da shi, amma dole sai kana da BNB. Idan ka je ka duba mana ga Twitter, yanda za mu fita mu je mu shiga Twitter, za ku ga ɗazun ma sun yi posting, su da kansu sun yi posting a cikin Twitter ɗinsu. So gashi nan za ku ga nan muna cikin Binance ne. Za ga wannan account ɗinsu ne, gashi za ku ga followers ɗinsu, gashi an yi verified. So wannan daman kowa ya san shine asalin account na Binance. So gashi nan za ga Toko, gashi nan Toko Crypto Digital Exchange. So za ga gaskiya mutane da dama suna drama fara sayar wannan coins. So abu dai kawai da zaka ya kamata ka je ka sayi BNB ko da na dala 10 ne, ya dai danganta da ko dala nawa ka siya, ka dai tabbatar ka yi holding din shi a cikin wallet ɗinka ta Binance, domin gaskiya na da matuƙar amfani. Ya kamata ka je ka samu ka siya. Kana zuwa nan, idan ka shigo cikin Binance ɗin, ka zo nan inda aka rubuta nan launchpad ɗin nan, zaka danna. Zaran ka danna za ga ma coins ɗin na sama, ko da cewa baka danna ba, da kanan nan da kanan wajen saman nan wajen inda za ga suna dan muku advert na coins ɗin nan. Idan kana wuce za ga coins ɗin a nan wajen, gashi nan za a gan shi, gashi nan Toko Digital Exchange, gashi nan za a gan shi.
To kai tsaye dama wannan shine dan bayanin da yanzu na muku wanda ya kamata ka samu ka je ka sayi BNB ka ajiye a wallet ɗinka, domin gaskiya wannan coins muna tunanin za a samu alheri sosai da coins nan, tunda muna tunanin Allah da idan ya shiga kasuwa zai iya kai wa $3 ko kuma ma ya kai abin da ya fi $3, domin kamar yadda kuka sani, crypto dama muna hasashe ne, wanda in Allah ya yarda muna tunanin wannan coin ɗin da za a samu alheri sosai sosai shi. So ya kamata ka danna mana alamar like a wannan bidiyo idan ya burge ka. Wassalamu alaikum.